Mu dai da yardan iyayenmu muka fito harkan fim, kuma muna ganin albarkansu, kuma suna ce mana mu yi muna yi, su ce mu bari kuma mu bari. Kamata yi kamar yadda mutane suke kallon mu a waje, mu na cikin harkan fim ɗin mu nuna musu ba haka muke ba. Kenan ma idan matan fim suna fitowa ba da yardan iyayensu ba, kenan harkan fim tsinanniyar harka ce, ba za ta taɓa yin albarka ba, saboda ba albarkan iyaye. Don Allah, kamata ya yi mu na ciki mu daina fitowa muna faɗan haka, a daina jam'i. Da Allah a daina jam'i, mu dai mun san da yardan iyayen muka fito, kuma da yardan su muke takama yanzu. Mu dai da albarkan iyaye, kuma duk mutumin da yake so ya ga albarka a rayuwarsa ya bi iyaye. To me wayanda suka fito ba da albarkan iyayensu ba, ya suke karancewa a tsinance, a wulaƙance, harkan ma kwata-kwata ba za ta musu daɗi ba. To ina kowa gaisuwa da fatan alkhairi, kuma shawara na ga 'yan matan TikTok. Me amfanin mutum ya kafa kyamara ya dinga zage-zage yana maganganun banza? Gani ga wani ya ishi wani ishara. Kamata ya yi ka kafa wannan, in ka ɗauki wannan TikTok ɗin ka ɗauke shi gun sana'a, ka yi abin da za ka yi ka sa mutane nishaɗi, ko kuma wasu kayan girke-girke, ko kuma ki sai da atamfa da jakakkuna a TikTok. Ba amfanin mutum ya kafa wannan hoton wani yana zagin shi, ya ɗura iyayensa ashar. Ka san mun ka zagi uwar wani, uwarka ka zaga, amma ka dinga zagin iyayen mutum. Ku yanzu ni dai shawara na gare ku, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. To me amfanin ma ki kafa hoton wani kina zagin shi? Yanzu ke idan kika zauna lafiya bai fi miki daɗi ba? Ba mai bibiyan ki, kun ga dai yanda yan Hizba ke kame. Suna kama ki sai prison. Me amfanin ki taso tarihin ki kin taɓa zama a prison? Dalilin wani rawan batsa, maganganun batsa a TikTok. Social media ne fa ki sani bai taɓa goguwa, din kin goge naki wallahi yana gun wani. Jira kawai ake yi ki yi aure ki aihu a zo a nuna 'ya'yanki, to me amfanin shi? Ni dai shawara ta gare ku da Allah, ku ɗau wannan shawaran ku ga in ba ku zauna lafiya ba. Haka jiya na kalla an kama wannan yarinyar mai cewa idan miji zai aure ta dole ya sa hannu sai ta auri wata. To me amfanin abin da za a kama ka a sa ma kyamara ka yi nadama? Duk abin da zan aikata a rayuwana ba zan taɓa yin nadama ba. Kamata yayi idan ka aikata abu kar ka yi nadama. To me amfanin shi? Ka yi abu ka ƙaryata kanka, ka ce ka yi nadama, ka kira kanka da ɗan iska ko wani abu. Ba amfanin shi kwata-kwata. Yanzu dukan su bi daga ita har Murja kowa yana hannun Hizba. To me amfanin shi? Fata na dai a taya su da addu'a, Allah ya sa idan suka fito su nutsu, su shiryu, su gane abin da suke yi ba daidai ba ne. Matan fim suna fitowa ba da yardan iyayensu ba. To mu dai Allah ya sani da yardan iyayenmu muka fito, kuma muna ganin amfanin yardar tasu. Saboda ba za ka yi ta yadda za a yi mace ta fito daga gidansu iyayenta ba su sani ba. Ta ya ma za a yi mace ne ita fa ba namiji ba. Duk motsin da zaki kin san iyayenki idonsu yana kanki. Ta ya za a ce wai matan fim yawanci wasu da auren suke fitowa? Matan fim tsinannu ne? Ba su san darajar aure ba? Za a ce matan fim sun fito da aurensu sun shiga fim? Haba, a dinga maganan hankali mana, a dinga abu maganan da hankali za ta ɗauka. Kenan mazan fim ne kamalallu kenan suke fitowa da yardan iyayensu.